Better at all times. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ai shi ake saka a gidajen rediyo ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ka gane? Amma dai zai yi a taƙaice, na sani.
A gurguje, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai tarin albarka.
Kun ga kuɗin kawo wani abu duk ku tafi.
A wannan rana, cikin ikon Allah, mun haɗa wannan guri domin mu taya 'yan uwanmu, 'ya'yanmu da jikokinmu wanda suka rabauta da wannan tallafi na scholarship, wanda za su tafi ƙasashen waje domin su ƙaro karatu na digirinsu na biyu a jami'o'i a ƙasashe daban-daban.
Nace ku kawo wani abu duk ku tafi.
Idan ba ku manta ba, wannan abubuwa na tallafi, wannan program da aka shigo da shi, mai girma tsohon gwamna karo na ɗaya, karo na biyu, tsohon minista, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya, tsohon Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, shi ya ƙirƙiro wannan tallafi ga 'ya'yanmu da jikokinmu a lokacin da yana gwamna karo na ɗaya, karo na biyu.
Sai dan kawo lambar budurwarsa.
Kuma mun ga mahimmancin wannan abu, domin muna alfahari mu ce a yau, a wannan rana, kamar yadda kuka gani na kirawo manya-manyan jami'an gwamnati waɗanda suka zo wannan guri domin mu nuna su ga al'umma cewa waɗannan suna ɗaya daga cikin manya-manyan ɗalibai wanda mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ƙasashen waje suka yi wo karatu na digirinsu na farko, suka yi wo karatu na digirinsu na biyu, da yawansu ma sun zama profesa, suna aikace-aikace a faɗin jihar Kano da kuma faɗin Najeriya har ma da ƙasashe baki ɗaya. Waɗannan mun faɗi sunayensu, kuma muna alfahari da cewa mun janyo su, mun ba su mukamai da ya kamata mu bayar, suna riƙe da su kuma suna taimakawa al'ummar jihar Kano. Wannan shine dalili da ya saka muka ga ya zama wajibi a kanmu domin mu tabbatar da cewa mu ma mun kwafi abin da Hausawa na cewa barewa ba ta gudu
Ba ta gudu ɗan tayar. Ɗan tayar.
Saboda haka abin da ya yi shi muke kwafa, domin mun san ayyuka ne na alheri. Kamar yadda ya jawabi, abubuwa da dama da aka yi cikin 'yan watannin nan 4, ba abin da za mu ce sai alhamdulillahi rabbil alamin. Saboda haka muna godewa dukan al'umma, musamman manya-manyan malamanmu da suka zo daga gurare daban-daban, da sarakunanmu guda biyar da suka halarci wannan, da waɗanda ma suka turo wakilci, da manyan 'yan kasuwanmu waɗanda suke mana fatan alheri, da dukkan majami'ai na gwamnati, 'yan kasuwa manya da ƙanana, da sauran jama'a, musamman kuma iyaye waɗanda suka bawa waɗannan yara nasu tarbiyya, kuma a yau gashi cikin ikon Allah za su fara morar abin da suka girba. Wannan muna godewa Allah, kuma muna kira ga waɗannan bayin Allah da suka rabauta da cewa in sun je waccan ƙasa ko ƙasashe, su tabbatar sun kare mutuncin kansu, sun kare mutuncin ƙasanmu, sun kare mutuncin al'ummar jihar Kano, haka kuma sun yi abin da ya kamata. Kada ku shiga harkoki wanda za su jawo mana abin kunya, ko shaye-shaye, ko sace-sace, ko rashin zuwa lecture wajen karatu. Muna sa rai in Allah ya yarda, kamar yadda waɗancan na baya suka yi, za ku je ku yi karatu, ku gama lafiya, ku dawo lafiya. Haka kuma muna ƙara godewa Allah da ya ba mu iko, kamar yadda jagora ya faɗa, dukkan wani tanadi da ya kamata mu yi musu, mun yi musu. Wannan tafiya da ɗalibai za su yi, babu magana ka je a yau ba ka da wajen kwanciya, babu magana a ce ka je ka fara karatu, a'a, kana fargaba cewa ba za a biya maka kuɗi da za ka ƙarasa ba, babu fargaba cewa in ka gama karatu za ka zauna a can, jirgi ba zai ɗauko ka ba, ko ba ka da kuɗin da za ka dawo. Duk waɗannan abubuwa cikin ikon Allah mun tanadar wa waɗannan yara. Tuition fee, mun biya tuition fee, kowa a cikinsu zai je karatu har ya gama ba.
Babu bashi da za a zo a ci gwamnatin jihar Kano har su gama, babu wanda zai je ya bacci a kan titi. Kuma in Allah ya yarda, dukkan kuɗaɗe da ya kamata a basu na riƙe kawunansu za mu basu. Wannan shine dalili da ya sa waɗannan muke so mu gaya muku cewa zunzurutun kuɗin da muka tanada muka biya shine biliyan 4 da miliyan 600. Wannan Allah da za mu ci gaba da shi in Allah ya ba mu tsawon rai. In Allah ya yarda, kowace shekara sai mun yi ƙoƙari mun ci gaba da wannan. Muna ƙara kira ga iyaye su ci gaba da yi musu addu'a yadda suka ba su tarbiyya. Allah Ubangiji ya sa a can ma su nuna irin wannan tarbiyya, su kuma dawo wannan jiha tamu domin su ba da gudunmawa. Haka ina kira gare su, idan sun dawo, ku sani cewa Kanon nan tamu ce baki ɗaya. Wannan gwamnatin ba za ta lamunci mu biya maka kuɗi, mu ɗau wahalarka, mu yi maka bauta, kana dawowa ka ɗauke kafa ka tafi wata jiha ka ce can za ka je ka yi aiki. Idan kun dawo, in Allah ya yarda, gwamnati za ta san yadda za ta yi ta ɗauke ku domin ku yi wa al'ummar jihar Kano aiki. A ƙarshe, saboda ƙurewar lokaci, muna ƙara gode wa dukkan wanda ya samu halartar wannan taro, kuma muna yi muku fatan alheri. Muna ƙara tabbatarwa da al'ummar jihar Kano cewa irin dukkan alƙawarruka da muka yi, muna fata waɗanda suke da kundin alƙawarruka waɗanda muka yi a lokacin kamfen, idan kuna da shi, walau na Hausa walau na Turanci, ku dinga bi daki-daki kuna gani shin alƙawarrukan da muka yi muna cika su ko ba ma cika su. Wannan shine zai ba mu dama mu ƙara ganin inda za mu ƙara akan abin da muke ciki. Mun gode kowa. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, that has been the speech.